Bayyana officially a yau cewa za a yi listing na Not AI a KuCoin ranar 18 ga wannan wata na September. Sai dai kuma abin tambayar shine, ina labarin waɗanda suka yi mining na shi Not AI ɗin? Ya labarin airdrop ɗinsu? Shin za a ba su kafin listing ne ko ranar, ko kuma ya al'amarin zai kasance? Sannan wani abin tambayi shine, su Not AI da me za su yi la'akari wajen allocation na airdrop ɗin? Ma'ana, za su yi la'akari da balance ne, na a ce adadin balance ɗinka shine adadin coins ɗin da kake da shi na Not AI? Shine tambayar da har yanzu bamu da amsar shi. Sai dai gaskiya, bisa abin da ya fi bayyana shine abin da ya fi fitowa daga hasashen masana, 'yan uwa, cewa balance zai wahala a ce sun yi la'akari da shi wajen in sun tashi ba da rabon airdrop ɗin gaskiya. Abin da muka fi tunani, za su yi la'akari da sauran activities ɗin da ake yi a cikin mini app ɗin, kamar na game ɗin nan da ake yi, na wannan game ɗin na kashe boss da ake da soldiers haka da zaka rinka yi, duk da waɗanda suke game ɗin sun san yadda ake yin ta. Sannan baya ga wannan, kuka lura a nan wajen icons ɗin nan akwai ɓangaren level, wani muna sa rai level za su yi la'akari da shi wajen allocation na airdrop ɗin. Sannan za a yi la'akari da rank ɗin mutum shi ma, a ga rank na nawa kake, wanda kuma ba za ka kai wannan rank ɗin ba sai ka iya cuɗanya a wasu activities ɗin, ma'ana sai ka yi wasu abubuwa da dama ne zai baka dama rank ɗinka ya rinka yin ƙaranci, tunda shi dama rank an fi so ya zama kana sama-sama. To gaskiya mutum ba zai zama ya zama yana sama-sama a rank ba sai ya zama yana abubuwa da dama haka. Ba wai balance ne yake nuna rank ɗin mutum ba, no. In kana da ɗan ƙaramin balance ma, amma in dai ka yi activities da dama a ciki, to zaka ga kana ƙasa da rank ɗin 10,000 haka. To abubuwan dai suna da dama gaskiya, kamar misali ɓangaren death pool ɗin nan, wanda ina tsammanin yana la'akari ne da kamar yana nuni da yanayin yawan soldiers ko kuma a ce bot ɗin da mutum ya kashe lokacin da kake wannan game ɗin. Tunda kuna cikin game ɗin za ku ga akwai su bot bot haka, kamar za mu kira su bot ne, ya za ku rinka harbe su da bindiga. To za a iya lissafa da adadin waɗanda ka harbe ka samu nasarar kashe su, su ne suke ƙirga kirdajen lambobin a nan gurin. Zai iya kasancewa. Sannan akwai manyan boss ma a cikin game ɗin ita kanta, wanda misali in kun je ƙarshen level ɗin akwai boss da za ku haɗu da shi ku yi kashe shi. To wataƙila duka na tunanin zai iya zama wani abin da za su yi la'akari da shi. Sannan kamar ɓangaren mining power ɗinmu, shi ma muna tunanin zai iya zama abin la'akari, tunda shi mining power ɗin kamar za mu iya kiran shi profit per hour ne irin na Hamster. To yanayin girman profit per hour ɗin ko kuma mining power ɗinka shi ma yana determining ɗin abin da za ka samu duk bayan wasu awanni idan ka shiga. To wataƙila zai iya zama shi ma abin la'akari in sun tashi rabon airdrop ɗin. Amma dai mafi shawara shine gaskiya a yi ƙoƙari waɗanda in dai mutum ya kasance ya yi jibinci mining ɗin na Not AI, to ku yi ƙoƙari ko yaya game ɗin ku ɗan jibince ta, ku cuɗanya, ku ɗan yi wasu abubuwa a cikinta. Sannan wannan level ɗin ya zama na alal aƙalla mutum ya kai level 30 ko level 20 da wani abu haka. Sakamakon kana gaba ne, level ɗin abin da ake cira a kai ka level na gaba yana ƙaruwa. Misali kamar yanzu muna level 19 ɗin nan, wataƙila abin da za a cira kafin ka kai level bai fi irin dubu haka, 600,000 ba, ko abin da bai gaza da miliyan 1 ba. Amma wataƙila yanzu daga level 19 mutum ya ta level 20, kun ga ana buƙatar wajen 1.4 miliyan na point ɗinka na Not AI da za a karɓa kafin a kai ka level 20. Kun ga level 21 kuma za a karɓi Not AI na 2.2 points haka. Haka haka mutum zai ta leveling, ya danganta da yanayin balance ɗin da kake da shi da kuma inda kake so ka kai. Tunda al'amari ne na rashin tabbas 100% akan yana cikin abin da za a yi la'akari da shi ko baya ciki. Dan kar mutum ya je kuma ya ƙone balance ɗinsa a zo a samu matsala. Sannan ɓangaren health care ɗin nan, duk da shi ta kai tsaye ba za a ce yana cikin wani criteria ko abin la'akari ba, shi zai taimaka ne ta ɓangaren lokacin da kake game ɗinka, kamar ƙarfin jarumtaka ko kuma ƙarfin lafiyar da zaka iya jurewa na harbin bindiga har ka daɗe ka samu nasarar ɗorewa kana game ɗin ba tare da an kashe mutum da wuri ba. Bayan wani, ai ƙoƙari dai ɓangaren task ɗin nan a duba duk task ɗin da mutum ya san bai je ya yi shi. Musamman ɓangaren connecting na wallet yana da matuƙar muhimmanci mutum ya je connecting na wallet, tunda ɓangaren connecting wallet biyu suke bayarwa: akwai wanda zaka yi linking amfani da Tonkeeper ɗinka ta ɓangaren, sannan kuma akwai ta BSC, Binance Smart Chain kenan. To mutum sai ya zaɓi wanda zai yi, amma dai kusan mun fi ta'amali da Tonkeeper ɗin, da haka zai fi sauƙi. Abin lura dai a nan mai muhimmanci shine zai iya yiwuwa zuwa ranar da za su yi listing ya zama na sun dakatar da Duk wani abubuwa da ake cuɗanya a cikin mining da sauransu. To da kafin ranar mutum sai san abin da ya kamata ya yi. Sannan zai iya yiwuwa kuma su zo su yi disappointing mutane, irin abin da Pixel ba su kai. Komai dai zai iya faruwa, amma dai muna musu kyakkyawan fata da kuma kyakkyawan zato. Sana ƙarshe dai, wanda ya san bashi da KuCoin Exchange, to yana da kyau, yana da muhimmanci a ce ya mallake ta. Da haka dai waɗanda ba su da, ba su rijista da KuCoin Exchange ba.
A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake buɗe account da KuCoin Exchange tare da kammala KYC da kuma aiwatar da wasu abubuwa masu muhimmanci a cikinta. Da farko za ku tafi Play Store ne ku yi installing, ku sauke KuCoin ɗin ta hanyar searching sunan a search bar. Bayan kammala installing ya buɗe muku kamar haka, za ku taɓa maɓallin nan da aka sanya sign up. A nan za ku sanya email address ɗinku ne. Sai ku taɓa daidai nan domin sanya referral code. Idan kun so za ku iya amfani da wannan. Za ku iya kwafa, sai ku sanya a fara da ƙaramin harafin R, sai B, sai E, sai 4, sai D, sai E, sai T. Sai a danna create account. Za su tura muku da code ƙwara shida a Gmail ɗinku, sai a je a ɗauko a sanya kamar haka. Bayan sanya code ɗin, automatically zai wuce da ku gurin da za ku ƙirƙira password naku, sai dai mu sun toshe guri, sun rufe ba da damar ganin gurin. Bayan kun ƙirƙira password ɗin, sannan kun sake maimaita su kun yi confirming, za ku danna maɓalli na gaba inda za ku ga pop-up na wannan notification a alamar cewa kun kammala rajista da KuCoin. Saura da me kuma? Saura KYC. Domin gabatar da KYC verification, za ku taɓa inda aka sanya Get Verified. Nan gurin za ku zaɓi cewar za ku yi amfani da BVN ne wajen verification ɗin. Sai a danna next. Sai ku sanya BVN naku. Sai dai kash, kun ga bayan mun sanya BVN ɗin kuma ga abin da suka ce wai "BVN was not found." Ba zai ba kenan, ko kuma issue ne na network, kuma bayan gashi daidai muka sanya. Da haka dai wanda ya nuna masa irin wannan matsalar, to kawai abin da za ku yi shine sai ku dawo baya, sannan sai ku zaɓi yanzu za ku yi amfani ku da ID card ne wajen yin verification a maimakon BVN ɗin, tunda ita ta ƙi. Za mu yi amfani da national ID card ne, don haka za mu zaɓi na farkon ID card. In passport ne sai ka zaɓi na biyu, in driving license ka zaɓi na uku. Sai a danna next. Sai mu cike sunayenmu a gida na farko, sannan a gida na biyu ma. A nan kuma sai mu sanya ID number ɗinmu. Bayan mun tabbatar komai daidai muka sanya, sai mu danna next. Abu na gaba shine za mu ɗauki hoton fuskar ID card ɗin da kuma bayansa. Abu na gaba shine za mu yi face verification na fuska. Shikenan, mun kammala KYC. Abu na gaba mai muhimmanci da za mu yi shine mu tafi profile menu namu. Mu taɓa ɓangaren security. Idan kun ga dama za ku iya ƙirƙirar trading password, ma'ana password ɗin za ku yi amfani da shi lokacin gabatar da trading da sauran mu'amaloli. Abu mai muhimmanci dai shine a nan za mu yi binding na lambar wayan mu, mai linking ɗinta shine ta hanyar danna daidai nan gurin. Za mu taɓa nan gurin inda za su tura mana code a Gmail namu, sai mu ɗauko code ɗin mu sanya a nan gurin, sai a danna bind. Nan kuma sai mu sanya lambar wayar mu da muke so za mu yi binding linking da ita a KuCoin ɗin. Ku tabbatar lambar da kuka san kun ku ne kuka yi rajista. Idan muka zo requesting code, sai aka samu matsala, suka fara sako mana wannan pop-up ɗin na irin wannan rubutun cewa watakila lambar da muka sa ba daidai ba, kuma bayan daidai muka sanya, to abin da za ku yi shine sai ku goge ziron farko na lambar wayar. In kun goge, sai ku sake requesting code ɗin, zai yi insha Allah. Yauwa, ga code ɗin ma sun turo, sai mu kwafa, sannan mu sanya, mu danna activate. Shikenan, mun yi binding na lambar wayar mu. Shi kuma Google Authenticator yinsa ba dole ba ne, sai dai saboda ƙarin tsaro. A nan kuma za ku sanya pattern unlock saboda ƙarin tsaro, ma'ana za ku ƙirƙiri pattern unlock kamar yadda za ka yi kake a screen ɗin wayarku.
Wannan shi a taƙaice game da KuCoin Exchange. Abin tambaya shine, yanzu me kuke so a nuna muku a nunayyar a kansa game da KuCoin Exchange?